Sunana Amina Adam, a manager accountant a kamfanin Abnur Entertainment kuma producer na fim ɗin Da Na Sani. To, na shirya fina-finai a baya a kamfaninmu na Ama Media, sannan kuma na shirya programs a kamfanin UK Entertainment, amma wannan shine fim na farko da na shirya shi a kamfanin Abnur Entertainment kuma na shirya shi ni kaɗai. To, kusan in ce dai farin cikin da nake a yanzu ba zai taɓa misaltuwa ba, saboda abu ne da ka yi kuma ka ga cewa gabaki ɗaya duniya an karɓe shi, wanda idan ka shiga social media, duk inda ka shiga za ka ji zance ake na Da Na Sani. Kuma babu wani negative review akan Da Na Sani. Duk wanda zai yi magana akan Da Na Sani zai iya ce maka Da Na Sani ya yi making impact a rayuwarsa one way or the other. Both mata da maza, da yara da manya, kowa zancensa yake. To, ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah. Da farko dai, lokacin da aka kawo ra'ayin cewa za a yi wannan shiri namu na Taskar Kannywood, oganmu kuma babanmu Abdul Amart Mai Kwashewa ya ba mu dama akan cewa kowa zai je producing film shi kaɗai. So bayan ya bani wannan dama, na je na same shi akan cewa tunda ya bani wannan dama, ina so ya taimaka min gurin da za mu yi developing wannan labarin. Saboda na san mutum ne shi wanda idan ya zauna zai baka labari, duk wani labari da zai baka to labari ne da duk wanda ya kalle shi zai amfana. So bayan mun zauna ya bani wannan labari na Da Na Sani. Wanda bayan mun gama, ya gama developing wannan labarin, muka kira Yakubu M. Kumo, wanda shi ya rubuta wannan labarin, shi kuma ya tabbatar da cewa wannan labari ne mai kyau. To, yanda aka yi kenan aka samar da labarin Da Na Sani. Kusan in ce a wannan shirya wannan fim gaskiya ban fuskanci wani matsala ba ko kaɗan. Saboda na haɗu da team wanda suka bani goyon baya sosai. Kama ga director ɗina Ahmad Bifa, technical crew ɗina su Abba Tahir wanda shine set designer. Su ga su nan dai dukansu dai an haɗu an bani goyon baya yanda gaskiya ban fuskanci wani matsala ba a kowane department. So aikin ya tafi yanda ake so har muka gama shi kuma lafiya. Babban burina a duniyar fina-finai shine in kai wani matsayi wanda idan ana zancen female filmmaker za a ce Amina Adam Yusuf. Kuma kamar yadda kuka gani muka yi wannan fim na Da Na Sani, ya ƙara bani ƙwarin gwiwa saboda Da Na Sani ya yi setting wani standard da bana so in zo below standard ɗin Da Na Sani. So Da Na Sani is a challenge for me cewa in ƙara gaba. Shine duk wani labari da zan yi to ya zamana cewa ya kai Da Na Sani ko kuma ya fi Da Na Sani. So nan gaba ina sa rai har Oscar za ku ji ni.